Shin ya halatta mutum yana da wani dake cikin bijimai ko wani bunsuru kasurgumi cikin awakai ko wani rago gabjeje cikin mai tumakai, a ɗauki hayarsa a yi tsada da mai shi ya je ya ciki ma wata tinkiya ko ma wata saniya ko ma wata akuya, shi kuma a biya shi kuɗin, ya halatta? Shi ne abin da za mu tattauna nan gudun, tun da zance ake yi akan ƙwadago. Abin da malamai suka ce, duk da hadisin da za mu ji, me yasa musulunci ya hana? Saboda wani ciniki ne majhul, ba sani ba ko shin ma da suka sadin ya me ya mata cikin, yana ma da maniyin, an ga maniyin ya zuba, sun ya shiga cikin mahaifar, akwai iya a cuci wanda yake me. Saboda haka wata musulunci duk wani abu da ke akwai garar ami a ciki. Amma inda misali za ce to shikenan a ɗauki hayar rago ya je ya yi awanni, a ya yi watanni, ya yi wata 2 ko ya ta ciki wa tumakinka, in ya halatta, in kaga wannan an san me ga adadin watannin da zai yi, kuma an san in aka yi haka da mafi ƙarfi shine lalle haka za ta iya me, za ta iya faruwa. In dai limuddatin ma'aluma, a ɗauke shi ne na wasu kwanaki, ya halatta. Amma a ce kawai ya je ya sa da ita ya mata ciki, to kaga wannan cikin ba za a san ya shiga ko bai shiga ba. Sai da irin wannan zamani zamani ai za a iya tantancewa ta hanyar bincike. To amma yaushe za ka ɗauki ɗawainiyar binciken kowace dabba cewa ta ciki ko bata ci ba? Nawa ne ake sayar da dabbar ba gaba ɗaya? To shine manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Za mu ji ciki da ake ɗaukar sa haya a irin jahiliya ayi, wannan musulunci ya hana. Dole duk abin da za a shiga na kasuwanci ya zamto cewa akwai zato mafi ƙarfi cewa ba za a ya cuci wani ba. Abu ne wanda ake ganin cewa lalle za a iya samun abin da aka karɓi kuɗinka da shi. Wallahu ta'ala a'lam.